Da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje, ga wasa nan ya haɗu yanzu yanzu nan tsakanin wato ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin wato garkuwar Shagon Inda da kuma mai 'yan layin Gurmaɗa. Mai 'yan layin Gurmaɗa dai shine mai farin wando daga ɓangaren wato arewa, mai baƙin wandon kuma gajere shine mai 'yan layin Gurmaɗan daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Hari mai kyau. Hari mai kyau gurin mai 'yan layin Gurmaɗan masu kallon mu. Amma dai garkuwan wato Shagon Indan ya cinye wannan bugu. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin mai 'yan layin Gurmaɗan da kuma garkuwar Shagon Indan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ayya! Amma dai bai kai, ashe bai kai ba masu kallon mu. Wallahi bai kai ba masu kallon mu. Ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin ɗan Bahagon Washa da kuma Safiyanu Shagon Ɗan Malam masu kallon mu. To masu kallon mu, Safiyanu Shagon Ɗan Malam ɗin dai shine wato mai wando kore-kore mai haske daga ɓangaren wato arewa, shi kuma ɗan Bahagon Washan shine mai gajeren wando daga ɓangaren Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Wallahi Safiyanu Shagon Ɗan Malam ɗin ya buɗe wa ɗan Bahagon Washan wuta masu kallon mu. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an ƙara dai dawowa tsakanin wato Dogon Ɗan Malam da kuma ɗan Bahagon Washan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wallahi ya buɗe mai wuta. Hey! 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 Dogon Auta! Ya suna wannan yaron? To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa ne yadda yake tafiya. Wallahi to alƙalin wasan dai ya dakatar da wannan wasa. Ga kuma wasa nan yanzu ya ƙara haɗuwa again tsakanin wato Shagon Wuta-Wuta da kuma wato aljanin Alƙanin Bello. To da dukkan alamu dai ya samu matsala masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma ya haɗu tsakanin Dogon Mamman Ɗan San Inna, Allah ji ƙanshi da gafara, da kuma mai 'yan layin Gurmaɗa masu kallon mu. To masu kallon mu, mai dogon wandon dai shine Dogon Mamman Ɗan San Innan daga ɓangaren wato Arewa. Shi ko mai gajeren wandon, kada ku manta, shine mai 'yan layin Gurmaɗan daga ɓangaren wato Arewa.
Wilo daga ɓangaren Jamus.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, komai na iya faruwa.
Kwanan na sai na.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Kwanan takala ya Garba.
To masu kallon mu, wallahi mai 'yan layin dai ya karɓi buga-bugai gurin Dogon Mamman ɗan Sanyin nan, amma dai bai faɗi ba. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Dogon autan Mamman, Mela Gurmada. Kai, ta gaba da wasu kai mai wala sai.
To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa turmi na biyu masu kallon mu tsakanin mai 'yan layin Gurmaɗan da kuma Dogon Autan Mamman ɗin masu kalwato. Dogon Autan Mamman ɗin babba daga ɓangaren wato Arewa.
Ina Alhaji Isa, sabon kuɗi, sabon gida, sabon mata. Ina Murtala ɗan sarkin Gwandu. Na je wani maku, ko da taimake, ko da kawo kawo, ku ba ni kayan waƙa. Na sa ne in yi waƙar dambe, ina taɓa jin na. Na wada muku ko da taimake, ko da kawo kawo.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi ga dai wannan wasa nan. Mai 'yan layin ya kai hari, shi ma Dogon Autan Mamman ɗin ya kai hari, amma dai bai faɗi ba masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai Bahagon Mai Takwasara nan, ga kuma autan wato Dogon Sanin gidan ɗan Kande. To masu kallon mu, ga dai Dogon Sanin gidan ɗan Kandan, ga kuma Bahagon Mai Takwasara a tsakiyar fili masu kallon mu.
Ban hana yaro. Yanke ma ne yanke. Yanke ma ne yanke.
To masu kallon mu, Bahagon Mai Takwasaran ne dai a gaban Baba Ɗan Moyi masu kallon mu. To masu kallon mu,
A saurara.
ga dai Dogon Sanin gidan ɗan Kandan nan, ga kuma Bahagon Mai Takwasara masu kallon mu.
Wannan damben ba sabo ba ne, an daɗe ana yi ne kowace duniya amfani da kuma yau za a fara yi.
Ga dai Bahagon Mai Takwasaran nan, za ku ga hannunsa ya sa wani abu.
Don haka idan kana son ɗan dambe, ka nuna kana ƙauna ta, in yayi kisa ka zo ka bashi wani abu, in ya buga ma ka buge shi ka bashi wani abu.
Ga wani abu nan dai a jikin hannunsa masu kallon mu. Ku biyo mu dai mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin Bahagon Mai Takwasaran da kuma Dogon Sanin gidan ɗan Kandan masu kallon mu, wanda ake fafatawa a birnin jihar Sokoto.
Da Allah kada a yi dambe da daddare wata a cika mana hili. Ba ku ba su kuɗi ba, ku bari an ka ba su ba. Ta mai ɗauki abinci ya sha gani irin ta da wadda ta yi ta mutu. Ta cikin kuma ba wanda ta ba abin da ta fasa.
Eh, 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 eh. To masu kallon mu, kowa dai ya durƙusa ya gaida iyayen gidansa da kuma masoya. To shi ma Bahagon ya ɗaga hannunsa an mai fatan alkhairi ga masoyansa.
Ga damben nan za muka ta dambe idan damben nan yayi kisa, ko tsaya wurin da kuke mutum yi celebration.
Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Kada ku cika wani hili, mutum bai samu ko naira 10 gobe a ce zo kai dambe ci ai cewa da aka yanka wuce ne ba samu ko naira ba. To.
To ga dai alƙalin wasan nan yana yi wa su dogon sanin gidan ɗan kandan faɗa da kuma Bahagon Mai Takwasara, sakamakon su manyan 'yan damba ne, kowa ya faɗi masu kallon mu, kuma babu wanda bai san kowa ba, kuma wannan damba ba shi ba ne na farko.
Dogon dogon sani ka san bahagon mai takwasara, bahagon mai takwasara ka san dogon dogon sani. Wannan damben ba sabo ba ne, nan da sau uku yake sabo, ko uku ya buge wani. Ta ga da kare Allah ya kare faɗuwa ko ta ta bori buri Allah ya kawo ta cikin sakatara.
To gashi nan an take wannan wasa, an raba rana tsakanin dogon sanin gidan ɗan kandan da kuma wato Bahagon Mai Takwasaran masu kallon mu.
Na ya cika kamar ya baka labari na sana ma kai kallo. Dogon dogon sani bahagon mai takwasara. Sani bahagon mai takwasara. Dogon dogon sani bahagon mai takwasara.
Gashi nan an take an raba rana har an kai hari, amma dai harin bai kai ba.
Dogon dogon sani bahagon mai takwasara.
To masu kallon mu, wallahi Bahagon Mai Takwasaran dai ya ƙara tashi, amma dai ina.
Mai takwasara dogon dogon sani. Bahagon mai takwasara
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Bahagon mai takwasara dogon dogon sani ya tsoro kallon ba.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin Bahagon Mai Takwasaran da kuma dogon sanin gidan ɗan kandan masu kallon mu.
Ja ya tsoro babban lamba ja da gona da tama Ali Ali wa Ali. Idan ka wuce wajen gidan gidan nan huɗu a mota ko osin sabuwa biyar wadda a fiya leda ita ce an ka ɗora a damben mai girma goron jihar Sokoto wanda za a fafata kwanan
To masu kallon mu, wallahi Bahagon dai ya ƙara kai hari amma bai samu ba. Gashi nan suna magana ya junansu, yana cewa yana janyewa masu kallon mu.
A rage mana, ai abin da kai wurin kuwa ba, ɗan kallo, da kai wurin kuwa ba bai, abin da kai wurin kuwa ba, idan ka yi a yi ta ta ƙare, akwai dola cikin gidan ga dola, American dollar tana cikin gidan ga. To don gore, mun ka san waƙa ado ce gare mu. Ya tsaya a mutu kawai. To, sani ka tsaya a mutu kawai. Ni ma na ce a mutu kawai.
To kun dai ji abin da Bahagon Mai Takwasaran ya faɗa masu kallon mu.
A mutu kawai. Shi ba haka mai takwasara ban tsoron mutuwa.
To ga dai wannan wasa na an ƙara takewa an raba rana masu kallon mu.
Gurmaɗa, gurmaɗa na kuka. Arewa na kuka.
To ga dai wannan wasa nan,
Yanzu tana karewa. Dogon sani ka matsa kanka.
ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ka take kanka. Dogon mai takwasara ga yi nan tahe, ga yi nan.
To masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi tallahi yanzu wani abu na faruwa.
Kowa ya riƙe hannun kowa, kowa kuma yana da jijjira hannunsa masu kallon mu.
Kai dogon sani. Kai dogon sani.
Wallahi Bahagon Mai Takwasaran ya kai mummunan hari, amma dai dogon sani gidan ɗan kandan ya ce ina ba yanzu ba masu kallon mu.
Ka san dogo. Ka san bahago. Bahago a gurmaɗa. Bahago a gurmaɗa. La ilaha illallah.
To masu kallon mu, wallahi hannun Bahagon Mai Takwasaran ya tashi, sanin gidan ɗan kandan ya yi mai magana amma ya yi zuciya, Bahagon ya ce a ci gaba.
Hannu ya tashi. Hannu ya tashi. Hannu ya tashi. Hannu ya tashi. Hannu ya tashi.
To ga dogon, wato ga dogon Messi nan da wato dogon Ɗanladi sun zo za su yi magana amma ina akan wannan wasa.
To a dakata a gyara hannu ne. A dakata a gyara hannu sai da lahiya aka dambe.
To ga dai dogon sani gidan ɗan kandan nan yana yawo a tsakiyar fili masu kallon mu, yana cewa tsoro ya ji ya ce ba kowa.
To, hannu ya tashi gaba.
Wallahi hannun Bahagon Mai Takwasaran dai kamar ya tashi masu kallon mu. Gashi nan yana makunta hannunsa, ga wuta-wuta nan da su do autan kudawa da su dogon Mamman ɗan san inna sun zo kansa. Ga arewatawa nan suna ta ihu masu kallon mu.
Alhaji Mustapha mun gode.
Ga mai gidan Bahagon dogon gidan dogon sanin gidan ɗan kandan nan suna liƙa mai kuɗi masu kallon mu.
Na.
To, iyayen gidan dogon sani gidan ɗan kandan ne suka zo dai suke ta liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Masoya ne dai na wannan ɗan wasa suka zo suke ta liƙa masa kuɗi masu kallon mu. To, nan dai ɓangaren arewatawa ne suke bawa shi dogon sanin gidan ɗan kandan kuɗi masu kallon mu. Suna ganin kamar da alamu Bahagon Mai Takwasaran kamar ƙarya ya yi, hannunsa bai tashi ba masu kallon mu. Bahagon Mai Takwasaran ne mai gidansa yake ta liƙa mai kuɗi, shi Bahagon Mai Takwasaran masu kallon mu. Gashi nan gaban Baba ɗan Boyi.
To masu kallon mu, ga dai Bahagon Mai Takwasarar nan a tsakiyar fili masu kallon mu. Ko masu kallon mu, iyayen gidan dai Bahagon Mai Takwasaran ne dai suke ta lillika mai kuɗi. To masu kallon mu, ga dai dogon sanin gidan ɗan kandan nan masoya suke liƙa mai kuɗi a dai birnin jihar Sokoton Najeriya masu kallon mu. To masu kallon mu. Kallon mu, mai gidan Bahagon Mai Takwasaran kenan, wato mai gida Talba, gashi nan yana ya zo gurinsa ya durƙusa masa masu kallon mu. Nan Baba ɗan Moyi ne ya zo gaban shi mai gida Alhaji Nasiru Talban, ga kuma Bahagon Mai Takwasaran masu kallon mu. To masu kallon mu, mai gida Nasiru Talban kenan yake liƙawa shi Bahagon Mai Takwasaran kuɗi sakamakon wannan wasa da aka so a yi, amma hannunsa ya tashi masu kallon mu. Nan kuma ga ɗan Moyi ne yake liƙawa shi ma Nasiru, wato mai gida Nasiru Talban yake ba su kuɗi, ya ba su kuɗi masu kallon mu. Gashi nan wato mai gida Talban yana yi wa Nasirin magana. Ko masu kallon mu, ga Bahagon Mai Takwasaran nan ya zo gurin ciyaman ya fashe mai da kuka masu kallon mu. Gashi nan. To masu kallon mu. Masu kallon mu, Musti Challenger kenan ya ɗauko bandar ɗin kuɗi ya ba wa shi Bahagon Mai Takwasara. Masu kallon mu, Bahagon Mai Takwasara kenan a birnin jihar Sokoto, wato a Najeriya kenan masu kallon mu.
Allah shi baka layan hannu. Wanda hannu na garba ya hana min kallo. Garba da wannan
Mu ciyaman na Young Traditional Boxer Association tare da shi wato mai gida Mustin kenan suka zo tare da shi wannan gida, gashi nan za su fita masu kallon mu. A gurguje masu kallon mu, yanzu yanzu nan aka tashi da wato daga wannan wasa wanda ake fafatawa a birnin jihar Sokoto. Yau kuma sai ga wato shi mai girma, wato mai girman Nasiru Talban Mina, Allah ya kawo shi kuma ya kalli wannan wasa, musamman na wasan sanin gidan ɗan Kande, dogon sanin gidan ɗan Kande da kuma Bahagon Mai Takwasara. Za ku ji magana kuma daga bakinsa. A ranka ne, me za ka ce game da wannan wasa wanda aka so a fafata tsakanin dogon sanin gidan ɗan Kande da kuma wato Bahagon Mai Takwasara?
Wasa ta yi wasa, suna na Muhammad Nasir Zaidu Talban Mai Ɗan.
Na'am.
Wasa ta yi kyau, amma ka san ita yadda take Sai da lahiya aka wasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da shi Bahagon Dogo Mai Takwasara ya ce bai da lahiya, kuma ta tabbata don mun duba mun ga hannun shi bai da lahiya.
Na'am.
Kaga sai a daga kawa.
Gaskiya ne.
Bai da sana'a da ta yi daidai, sannan duk a jikin shi ba abin da ya fi mai hannun shi. To ya hannu ya lalace sai koma goro ko abin sai. Kamata ya dakata.
Dambe na koda sati guda ne hannun shi warke tukuna sannan ya dawo ya dambe. Kamar ɗan ƙwallo ne, ɗan ƙwallo na ƙwallo ƙawa na ciwo.
A bai yiwuwa. Gaskiya ne labai. To a gurguje, 'yan kallon Jamus sun bambanta da sauran 'yan kallo na wato ƙasar Najeriya, musamman na nan jihar Sokoto. Wasu sun fara korafin da cewa kamar ku ne kuka so ba kwa so a yi wannan damban.
Ba haka ba ne, gurma da ya kuwa gurma da miya kawo shi gidan dambe. Dambe gurma da babu karuwanci, kowa ya sani. Dambe ne a shiga a yi dambe, dambe shi ya kawo gurma da.
To gaskiya ne wannan. To a gurguje masu kallon mu, kun dai ji yadda muka ɗan zanta da shi mai girma talban mu nan, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.